Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a labaran NTA wanda ni Habib Hussein zan jagoranci gabatarwa. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa nan ba da jimawa ba za ta kammala aikin biyan dukkan haƙoƙin tsaffin kansiloli zaɓaɓɓu da masu gabaka baki ɗaya. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakan yayin da yake jagorantar fara biyan rukuni na biyu na tsaffin kansilolin a da ake da su a jihar. Abdullahi Mustapha na da ci gaban labarin.
Mai girma gwamna ya taimake mu.
Zababbu da kansiloli masu gabaka 1,190 ne waɗanda suka yi aiki tsakanin shekara ta 2017 da ta 2020 suka taru a ɗakin taro na Coronation da ke gidan gwamnatin Kano tare da 'yan uwansu sun hallara domin shaida biyan kaso na biyu na bashin haƙoƙinsu wanda tuni Gwamna Abba Kabir Yusuf ya amince da biyan. An ware tare da fara biyan naira miliyan 5,000 da miliyan 600. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana biyan a matsayin cika alkawari da kuma nuna godiya ga hidimar da tsaffin kansilolin suka yi wa al'ummominsu daban-daban.
An zaɓe su kuma sun je sun yi wa al'ummarsu aiki. Kuma bisa doka ta gwamnati, kowane kansila idan ya gama wa'adinsa yana da wasu kuɗaɗe wanda doka ta tanada za a biya shi. Wannan kuɗaɗe wato lada ne na irin abubuwa da suka yi na alkhairi.
Ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na tabbatar da cewa irin wannan gudunmawa da jama'a kan bayar ba ta tafi a banza ba. Zuwa yanzu gwamnan ya bayyana cewa fiye da rabi na naira miliyan 16,000 da 'yan kai da ba a biya tsaffin kansilolin a baya ba aka biya, inda ya ba da tabbacin cewa za a sallami sauran nan ba da daɗewa ba. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
A yayin zaman majalisar zartarwa jihar Kano na wannan mako, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana ma'aikatun da sabbin kwamishinoni biyun da ya naɗa za su gudanar da ayyukansu. Ya yi wannan jawabi ne jim kaɗan bayan rantsar da sabbin kwamishinonin biyu. Abdullahi Mustapha na da ci gaban labarin.
Abdulkarim Maude, wanda kwanaki kaɗan da suka gabata a Abuja aka rantsar da shi a matsayin babban lauyan Najeriya wato SAN, inda yanzu kuma a gida ke karɓar wata rantsuwar daga sabon babban sakataren ma'aikatar shari'a Salisu Muhammad Tahir. Hakan ne ya tabbatar da naɗin da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi masa a matsayin Attorney General kuma kwamishinan shari'a. Naɗin ya biyo bayan ƙaramin garan bawul da aka yi a majalisar zartarwa, inda mai riƙe da kujerar a baya ya koma ma'aikatar sufuri a matsayin kwamishina.
That I will preserve.
Jim kaɗan da rantsuwar tasa, sabon kwamishinan shari'ar ya jagoranci rantsar da takwaransa Aliyu Isa Aliyu, tsohon babban jami'in ƙididdiga na jiha, ƙwararre a fannin ilimin lissafi. Aliyu, kamar yadda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanar, zai zamo kwamishina na farko a sabuwar ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi. Ya bayyana cewa kafa sabuwar ma'aikatar na da manufar sanya wannan fanni ya zamo mai ba da babbar gudunmawa ga tattalin arzikin jihar. Gwamna Yusuf ya hore su da su baiwa maraɗa kunya ta hanyar yin aiki tukuru kuma tsakani da Allah. Daga nan ne sabbin kwamishinonin guda biyu suka shiga taron mako-mako na Majalisar Zartarwar Jihar Kano a matsayinsu na mambobi. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Harkar kasuwanci da cinikayya na ci gaba da bunƙasa a Kano, inda a kwana-kwanan nan aka ƙaddamar da babban wajen kasuwanci na Tropicana Mall, wanda Mark Dream Concept tare da haɗin gwiwar Royal Tropicana Hotels Limited suka samar. Shi wannan waje na kunshe da shaguna 624 da sauran abubuwa da dama na buƙatar al'umma ta yau da kullum wanda za su taimaka wajen bunƙasa kasuwancin al'umma. Aisha Wadakura na da ci gaban labarin.
An ƙaddamar da sabon Tropicana Mall da aka gina a Kano, wanda aka buɗe ga jama'a a hukumance, alamar ci gaba mai muhimmanci ga tattalin arzikin jihar da kuma inganta tsarin birni. Kamfanin MacDream Concept Limited tare da haɗin gwiwar Royal Tropicana Hotels Limited ne suka gina kasuwar, inda take ɗauke da shaguna 624, wuraren buɗe kasuwanci, gidajen cin abinci a saman rufin ginin.
Ofisoshin kamfanoni, bankin microfinance, masallaci da kuma fili mai faɗi don ajiye motoci. Ana kallon kasuwar a matsayin wata hanya ta bunƙasa harkokin kasuwanci, inda aka sa ran samar da ɗaruruwan ayyukan yi, jawo jari da kuma samar da wuri na zamani don haɗa kasuwanci da nishaɗi a yankin Tracob. Tropicana Mall ta buɗe ƙofar ta ga jama'a kuma tana dab da zama cibiyar kasuwanci da haɗin kai na al'umma a Kano. Aisha Wada Kura, labaran NTA.
Domin tabbatar da an samar da sahihin tsarin biyan haraji a bisa doron gaskiya da adalci a jihar Kano, hukumar tattara haraji ta tarayya bisa haɗin gwiwar takwararta ta jiha da wasu hukumomi masu zaman kansu sun gudanar da wani zaman tattaunawa na musamman da zai taimaka wajen inganta yanayin yadda ake tattara haraji a jihar. Hadiza Muhammad Ali na da ci gaban wannan labari.
Masu ruwa da tsaki daga ɓangaren gwamnati da kuma masu zaman kansu sun hallara a Kano domin tattauna kan dabarun inganta harkar tattara haraji, ƙara bin doka tare da samar da yanayi mai sauƙi ga masu kasuwanci. Taron kwana ɗaya ya kasance dandali na tattaunawa mai amfani, inda mahalarta suka raba ra'ayoyi kan hanyoyin cike gibi a fannin kuɗaɗen shiga tare da tabbatar da adalci da gaskiya a tsarin haraji. Shugaban wakilan masana'antu na harkokin kasuwanci sun jaddada buƙatar gaskiya, daidaito da kuma ƙarin moriya da za su ƙarfafa bin doka da son rai.
Wannan wata faɗakarwa ce da muke so mu al'umma su fahimta, especially the business community, akan dokar haraji sabuwa wacce za ta fara aiki a 1 ga watan Januwari.
Jami'an hukumar haraji ta ƙasa ta FIRS sun jaddada cewa tsarin haraji mai inganci da gaskiya yana da matuƙar muhimmanci wajen inganta ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa.
Wannan lokacin aka kalli harajin gaba ɗaya, aka mai, zan ce, garan bawul, aka yadda zai zama na cewa ba a matsawa talakawa ba, kuma ya taimaki kasuwanci ya ci gaba ya inganta saboda a samu employment da ƙarin tattalin arziki.
Hukumar haraji ta cikin gida ta jihar Kano ta tabbatar wa 'yan kasuwa cewa sauye-sauye da ake yi suna nufin sauƙaƙa hanyoyin biyan haraji, kawar da haraji mai yawa tare da gina amana tsakanin masu biyan haraji da gwamnati. Hadiza Muhammad Ali a labaran NTA.
A yayin da al'ummar musulmi suka taru domin yin sallar Juma'a a masallacin Juma'a na Jami'u Ja'far Mahmud Adam, huɗubar ta yi tuni ga al'umma a bisa buƙatar yadda da ƙaddara a kodayaushe. Babban limamin masallacin wanda ya jagoranci huɗubar, Farfesa Abdullahi Pakistan, ya yi kira ga al'ummar musulmi na su dage wajen rungumar dukkan wani yanayi da suka samu kansu a rayuwa ta hanyar haƙuri da kuma addu'o'i. Muhammad Ibrahim na da ci gaban labarin.
A yayin huɗubarsa ta wannan Juma'a, Farfesa Abdullahi Sale Pakistan ya jaddada cewa yin imani da ƙaddara, ko mai daɗi ko mara daɗi, shine ginshiƙi na addinin Musulunci.
Dogara da Allah, mu mai da al'amuran mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu riƙa jin cewa mu bayansa ne, ba abin da zai same mu sai abin da ya ga dama ya same.
Limamin ya bayyana cewa duk abin da ya faru yana bisa nufin Allah, don haka musulmi ya zama wajibi ya ƙarfafa imani ta hanyar haƙuri da kuma addu'a akai-akai.
Addu'an nan, in mun kalli irin damuwoyi da yawa daban-daban da suke tunkaro al'ummanmu, to babu abin da zai kawar mana da wannan musibu fiye da addu'a.
Farfesa Pakistan ya tunatar da mabiya addinin Musulunci kada su yanke ƙauna a lokacin jarabawa, yana mai ƙarfafa su da su kasance masu addu'a tare da tsayawa da haƙuri da jajircewa.
Shugabanninmu, tun daga kan shugaban ƙasa, mataimakinsa, suna bakin iya ƙoƙarinsu su ga ƙasarmu ta samu tsaro, an samu zaman lafiya. To addu'an nan za ta sa Allah ya sanya albarka a cikin ƙoƙarin da suke yi, sai ga biyun sun haɗu an magance matsalar.
Huɗubar ta ƙare da addu'o'i na musamman domin samun zaman lafiya, shiriya da albarka ga jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Muhammad Ibrahim, labaran NTA.
Duk da cewar damar da ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya ke da ita na ganin ta samu tikitin zuwa gasar cin kofin duniya mai zuwa ba mai girma ba ce, masana harkokin wasannin ƙwallon ƙafa a jihar nan na kallon cewa Najeriya na da damar da za ta iya samun nasara a wasanninta guda biyu da suka rage, wanda idan har ta samu nasarar zai ba ta damar samun gurbi a gasar cin kofin duniyan da za a gudanar a ƙasar Amurka da Kanada a shekara mai zuwa. Awwal Salisu na da ci gaban labarin.
Kasancewar saura wasanni biyu kacal, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles na ci gaba da dakon fata a ƙoƙarinta na samun tikitin zuwa gasar cin kofin duniya na shekarar 2026. Ƙungiyar za ta kara da Benin da Lesotho a wasanninta na ƙarshe, wasanni masu matuƙar muhimmanci da dole ne a ci su domin sauya akalan nasarar da ke gabanta. Duk da ƙalubalen da ke gaba, wani masani a fannin ƙwallon ƙafa ya bayyana ƙwarin gwiwa, yana nuna tabbacin cewa Najeriya na da dukkan abin da ake buƙata don shawo kan kowane irin ƙalubale da samun gurbi a wannan gasa ta duniya.
Idan Najeriya ta tsaya ta nutsu, wasan da za mu yi 14 ga wata a garin Uyo, babban birnin jihar Akwa Ibom, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Benin, za mu cinye su insha Allah, mu samu maki 3 a hannunsu. Kaga daga nan tafiya ta fara saisaita, muna da maki 14, suna da maki 15.
Yayin da ƙidayar lokaci ke ci gaba, magoya baya a faɗin ƙasa na dakon samun sakamako mai ƙayatarwa da fatan samun sauyin al'amura. Auwal Salisu, labaran NTA.
To yanzu kuma sai hasashen yanayin da ake fatan tashi da shi a gobe a nan Kano da ma wasu biranen ƙasar nan. To da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin mu sallama ga shawarar da masana suka bayar a yau, inda shawarar ta ce ka zamo mai yin abin da ya dace a kowane lokaci domin tabbatar da kare muhalli ta hanyar gujewa zubar da datti barkatai tare da amfani da shi ta hanyar da ta dace domin samun arziki. Kadda ka raina gudunmuwar da za ka iya bayarwa, kaɗan mai amfani zai iya sauya rayuwar al'umma da dama. To da wannan ni Habib Hussein da na jagoranci gabatarwa nake cewa da fatan za mu sake haɗuwa a wani lokacin. Bisalam.
Good evening and welcome to NTA Kano News. I am Muhammad Ibrahim Salihu. Kano State government will soon clear outstanding severance and furniture allowance owed to former elected and supervisory councillors. Governor Abba Kabir Yusuf disclosed this during the disbursement of the second tranche of payment to some beneficiaries, assuring that all entitlements will be fully settled by the first week of November. Abdullahi Mustafa has the details.
1,198 elected and supervisory councillors who served between 2017 and 2020 gathered at the Coronation Hall of the Kano Government House. Together with their loved ones, they came to witness the release of the second tranche of outstanding severance benefits and furniture allowances already approved by Governor Abba Kabir Yusuf. The sum of 5.6 billion naira is ready for disbursement. Governor Yusuf described the payment as both a fulfillment of obligation and an expression of gratitude for the council's selfless service to their various communities.
They gave their time, their energy, and their sacrifice in service to the people.
He reaffirmed his administration's commitment to ensuring that such contributions do not go unrewarded. So far, the governor disclosed, more than half of the 16 billion naira in outstanding benefits have been cleared, assuring that the remaining balance would be settled soon. In Kano, Abdullahi Mustafa, NTA News.
Kano State Governor Abba Kabir Yusuf has assigned portfolios to the two newly appointed commissioners, marking their formal integration into the State Executive Council. This followed a brief swearing-in ceremony held on the sideline of the weekly meeting of the council at the Kwankwasiyya City Governor's Lodge. Abdullahi Mustafa once again sent us this report.
Abdulkarim Maudi, who was few days ago in Abuja sworn in as a senior advocate of Nigeria, SAN, is back home taking another oath from the newly appointed Solicitor General of the state, Salisu Muhammad Tahir. The swearing in affirms his appointment by Governor Abba Kabir Yusuf as the Kano State Attorney General and Commissioner of Justice. This followed a minor cabinet reshuffle that saw the former occupant of the position moving to the Transportation Ministry as commissioner. Thereafter, he administered the oath to his fellow appointee Aliyu Isa Aliyu, the immediate past Statistician General of the state. An associate professor of mathematics, Aliyu, Governor Abba Kabir Yusuf announced, will serve as Pioneer Commissioner of Livestock Development. The establishment of the new ministry, he stated, is to make the subsector a key contributor to the state's economy.
Let me seize this opportunity to once more congratulate you on this appointment and urge you to join your colleagues towards contributing to the development of the state.
Governor Yusuf enjoined them to justify the confidence reposed in them through dedication and selfless service. The two newly appointed commissioners thereafter joined the weekly meeting of the State Executive Council as members. In Kano, Abdullahi Mustafa, NTA News.
A new chapter in Kano's commercial landscape began with the commissioning of Tropicana Mall, a multi-purpose facility developed by McDream Concept Limited in partnership with Royal Tropicana Hotels Limited. The expansive mall, which houses 624 shops, rooftops, restaurants, offices and other key amenities, is expected to serve as a major hub for business, lifestyle and community engagement in the state. Aisha Odakura reports.
The newly commissioned Tropicana Mall in Kano has officially opened to the public, marking a significant boost to the state economy and urban infrastructure. Developed by McDream Concept Limited in collaboration with Royal Tropicana Hotels Limited, the mall features 624 shops, open stalls, rooftop restaurants, corporate offices, a microfinance bank, a mosque, and ample parking space. Positioned as a catalyst for commercial growth, the mall is expected to generate hundreds of jobs, attract investment, and provide a modern space for both business and leisure in the region. Tropicana Mall is now open to the public and is set to become a central hub for commercial and community engagement in Kano. Aisha Wadakura, NTA News.
To build a fair, efficient and business-friendly tax system in Kano State, the Federal Inland Revenue Service, in partnership with the organized private sector and the Kano State Board of Internal Revenue, hosted a one-day interactive session aimed at strengthening collaboration and promoting voluntary tax compliance. Hadiza Muhammad Ali reports.
The stakeholders from both the public and private sectors converged on Kano to explore strategies for strengthening tax administrations, boosting compliance, and fostering a more business-friendly environment. The one-day engagement serves as a platform for constructive dialogue, allowing participants to share ideas on bridging revenue gaps while promoting fairness and accountability with the tax system. President of the organized private sector emphasized the need for transparency, consistency, And incentives that encourage voluntary compliance.
This is like a wake-up call because we are trying for this, the issue of tax policy. We want to sensitize our people to be on board on this next tax policy that is coming off.
Officials from the Federal Inland Revenue Service stressed that an efficient and transparent tax system is crucial to driving sustainable economic growth.
Reform is people's oriented, aimed at ensuring growth and development of the Nigerian economy. It is part of the president's tax reform, Renewed Hope agenda.
The Kano State Board of Internal Revenue reassured business owners that ongoing reforms aim to simplify tax procedures, eliminate multiple taxation, and build mutual trust between taxpayers and the government. In Kano, Hadiza Muhammad Ali, NTA News.
Worshippers at the Jamiu Jafar Mahmud Adam Mosque gathered for the weekly Juma prayer, where the sermon focused on the Islamic belief in destiny. The sermon delivered by Chief Imam Professor Abdullahi Saleh Pakistan urged Muslims to remain steadfast through life's trial by embracing patience and prayer. The report. Delivering the sermon, Professor Abdullahi Saleh Pakistan emphasized that belief in destiny, whether pleasant or difficult, is a fundamental tenet of the Islamic faith.
كتب كل شيء من صغير وكبير إلى يوم القيامة.
The cleric told the congregation that while every event unfolds by Allah's decree, Muslims are enjoined to strengthen their faith through patience and consistent prayer. Professor Pakistan reminded the faithful not to lose hope during trying times, urging them to draw closer to Allah and remain steadfast through endurance and devotion.
To addu'an nan za ta sa Allah ya sanya albarka.
The sermon concluded with special prayers for peace, divine guidance, and continued blessings for Kano State and the nation at large. Muhammad Ibrahim, NTA News. And now to sport, where our correspondent Awal Salisu reports that despite slim chances of qualification, optimism remains high among Super Eagles fans, as football analysts express confidence that Nigeria will win its remaining two matches and secure a spot at the upcoming 2026 FIFA World Cup.
With just two games left to play, Nigeria's Super Eagles are holding on to hope in their bid to qualify for the 2026 FIFA World Cup. The team is set to face Benin and Lesotho in their remaining fixtures, a must-win matches that could turn the tide in their favor. Despite the challenging road ahead, a football analyst remains optimistic, expressing confidence that Nigeria has what it takes to overcome the odds and secure a spot at the global tournament.
We are going to come all out to ensure that we get the maximum point, that is 3 points, that will give us the opportunity to ensure that we have 14 points, they have 14 points. So their final match with South Africa will be a derby match between South Africa and the Benin. Maybe it will be, and it will be ended in a draw, which is our hope.
As the countdown begins, fans across the nation wait in anticipation, hoping for a dramatic turnaround. In Kano, Awal Salisu, NTA News.
Weather forecast for Saturday, the 4th of October 2025 in Kano and other selected cities. This concludes our bulletin, but before we round up, here is our expert message. Always do your part for a better planet. Recycle waste properly. Avoid littering. Save energy and protect wildlife. Small actions make a big difference. That is it on the news. Thanks for staying with us.